أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ci gaba da karatun wannan littafi na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 9, inda al-Imam Tirmizi yake cewa: haddasana Abu Musa Muhammad ibn al-Musanna, haddasana Muhammad ibn Ja'far qal haddasana Shu'ba an Simak ibn Harb qal sami'tu Jabir ibn Samura yaqul كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دليع الفم أشكل العين منهوس العقب. قال شعبة: قلت لسماك: ما ضليع الفم؟ قال: عظيم الفم. قلت: ما أشكل العين؟ قال: طويل شق العين. قلت: ما منهوس العقب؟ قال: قليل لحم العقب. رواه مسلم وأحمد والترمذي. Wannan hadisi na 9 dai, kamar yadda aka sani, muna cikin babi ne mai magana game da abin da ya shahi sifar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda mun karanta hadisai daban-daban waɗanda suna yi mana bayani game da sifofi, wato na halaye da kuma halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na 9 yana ɗauke da sifar bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da idanuwansa da kuma ƙafafuwansa da bakinsa, inda Jabir bin Samura yake ba mu labari a cikin wannan hadisi. Jabir bin Samura sahabi ne babba daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa Jabir bin Samura bin Junada bin Jundub, wanda mahaifiyarsa sunanta Khalida bintu Abi Waqqas, uwar Sa'ad bin Abi Waqqas. Jabir yana cikin marwaita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwaito kusan hadisi 146. To shine yake ba mu labari na sifar halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewa su ne suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sun ka san sifofi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dali alfam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai yalwar baki ne. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama bakinsa mai faɗi ne. Kamar yadda muka yi bayani a hadisin da ya gabata cewa baki, yalwar baki da faɗin baki tana nuna alama ta fasaha. Ga wani hadisi, kana ya takallamu bi ashdaqihi, ma'ana yana magana ne da la'attansa. To wannan alama ce ta fasaha, mutum ya zama mai babban baki. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance dali'ul fami, mai yalwar baki. Sannan ashkalal aini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ashkalal aini, wato yana da kalar ja cikin farin idanunsa. Cikin farin idanun to ashkalu ne, ashkalal aini. Al-Imam al-Iraqi yana cewa wa fi sahihi ashkalul ainaini ay humratun ladha bayadil aini. Ma'ana Imam al-Iraqi yana fassara mana ma'ana ashkalul aini, yace humratun ladha bayadil aini, wani ja ne wanda ake samu a cikin farin idanu. To a cikin fari na idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam to yana da kalar ja, wanda wannan kalar ja ta ƙara ƙayatar da idanun, ta ƙara musu kyawu. To shine ashkalul aini. Sannan manhusal aqibi, sannan matsar babi, jijiyan nan da a bayan kafa, ita ake ce ma al'aqib. To Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ainihin kaɗan nan nama ne a cikin wannan matsarbabi, ma'ana mai shanyayyen matsarbabi ne, ba matsarbabin nashi ya hita, ba wanda ya game da ƙafa na ya zama ƙafa ta taho sambal haka ba. Wannan ƙafa ba ta da kyau, ya zan ƙafa ta taho babu wannan alama ta jijiyan nan da a bayan ƙafa. To ƙafa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsarbabinta, wannan jijiyar da a bayan ƙafa, to ta hito ana ganinta, nama bai ruhe ta ba. Saboda wasu masu ƙiba, masu babban jiki, To zaka ga nama ya rufe wannan jijiyar gaba ɗaya, ba a ko ganinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa tai shi ba haka nan take ba, ƙafa tai wannan matsarbabin ya hito ga hili ya bayyana, shine manhusal aqibi. Qala Shu'ba, waton Shu'ba wanda ya ruwaito hadisi daga Simaku, shi kuma Simaku ya jiyo daga Jabir. To Shu'ba sai ya ce qultu li Simakin, sai na ce masa Simaku mai ruwaicin hadisin daga Jabir, ma dali'ul fami, menene an ma'anar kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam dali'ul fami? Qala, sai ya ce azimul fami. Ma'anar dali'ul fami, ma'ana ta azimul fami, mai babban baki ne, bakinsa mai girma ne. Qultu, har yanzu dai Shu'ba ya ce sai na koma ce masa ma ashkalul aini, to menene ake nufi da ashkalul aini? Qala tawilu shiqqil aini, wato mai babban ijiya, wannan tsaguwa ta ijiya tashi to doguwa ce, tana doguwar tsaga. Qultu, sai ni ce ma manhusul aqibi, mi ake nuhi da manhusul aqibi? Qal, sai ya ce qalilu lahmil aqibi, mai kaɗan nan naman matsarbabi. In mun kalla a cikin wannan hadisi, sahabi Jabir bin Samura yana ƙoƙarin ya sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman gehen bakinsa ya sifanta mana shi da yalwa, idanunsa kuma ya sifanta mana cewa akwai wata kalar ja a cikin farin idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan matsarbabinsa ba mai kabrin nama ne ba, namansa ɗan silale ne wanda a ciki tare da shi. To sannan wajen fassara, marwaicin hadisi, ɗaya daga cikin marwaita hadisi, Shu'ba, ya tambayi marwaicin hadisin Simaku. To fassarar da Simaku ya yi masa, Alƙadi Iyad a cikin littafinsa shahararre wanda yake bayani akan Shama'ilur Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Ashifa kenan na Alƙadi Iyad, to ya yi bayani kan cewa lalle fassara ashkalul aini da cewa tawilu shaqqil aini, to gaskiya a ce mai dogon idanu kuskure ne. Abinda lugha ta shahara da shi shine shi in an ka ce ashkalul aini, to ma'anarsa shine wanda farin idanun nasa akwai kalar ainihin waton ja a ciki, wanda kuma shine al-Imam al-Iraqi ya bi wannan fassara, yake cewa wa fi sahihi ashkalul ainaini ay humratun lada bayadil aini. Da haka wannan kalar jan shine mafi inganci wajen fassara ashkalul aini, ba abin da waton shi marwacin hadisin Simaku ya fassara ma wanda ya yi riwaya da gare shi shine Shu'ba ba. Hadisi na 10, al-Imam at-Tirmidhi ya ce haddathana Hannad ibn Sargi qal haddathana Abthar ibn al-Qasim an Ash'asa yani ibn Sawar an Abi Ishaq an Jabir ibn Samura qal رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء فجعلت أنظر إليه وأنظر إلى القمر، أنظر إليه وإلى القمر، فلهو عندي أحسن من القمر. رواه الطبراني في المعجم الكبير والحاكم والترمذي وقال حسن صحيح. الإمام الترمذي a cikin wannan hadisi da ya ruwaito daga Hannad ibn Sari yana cewa har yanzu dai sahabin nan ne wanda muka gabata hadisin sa yanzu yanzu nan, Jabir bin Samura radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Jabir ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin idhiyan. Jabir ya ce na ga wata rana na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare. Wannan dare idhiyan, dare ne wanda an mai hasken wata. Laila idhiyan shine daren da tun farkon daren duk hasken wata na har ƙarshe. To wata rana na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin wannan dare mai haske. Wa alaihi hullatun hamra. A wannan rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jakkala, ya shigo wasu tuhahi masu kyau jajjaye. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama A cikin wato best kala wadda ya hisawa, kalolin tufafin da ya yi amfani da su, ita ce jakkala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi yawa zaka an ce hullatan hamra, wato yana yawan sa jakkala. Sai dai jan ba irin jan nan na jini ko ƙonannen ja ba, a'a, ja ne mai kyau, ba irin wannan jan jinin ba. To Jabir ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare mai hasken wata, kuma ya sawo jakkala na tufafi. Faja'altu anzuru ilaihi wa ila al-qamari. Jabir ya ce sai in kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kalli wata, in kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kalli, ina gani, wato ina dubin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina dubin wata, shine ma'anar kallo. In dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dubi wata. Fala huwa indi ahsanu min al-qamar. Yace wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata haske, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi sayyidina Jabir radiyallahu ta'ala anhu yana ƙoƙarin sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kyawu ne. Ya ce wata ran cikin dare ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dubi Annabi, ya dubi wata, ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dubi wata. Irin hasken huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi irin hasken wata. Amma ya ce wallahi ya yi ganin kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga kyan ko hasken wata. Ka kalli hasken wata, ka kalli kyawu ne, amma wata bai kai kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, musamman irin wannan shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta jajjayen tuhahi. To wannan haka shi tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahsanu min al-qamari, ya yi wata kyau, saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye hasken wata. Kai ba ma hasken wata ba, ko hasken rana duk sashewa ya kai gaban hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk hasken da zaka kawo wa, to tushensa shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin nan Jabir ya yi ta ƙoƙarin ya bambance haske, sai da ƙarshe ya tantance, ya tabbatar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hasken wata. Ajmalul khalqi Rasulullah. Saboda haka ya bambanta, ya tabbatar da cewa mahi kyawun halitta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai kyawun Annabi sallallahu alaihi wasallama kwarjini an kasa an karuhe shi. Kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallama to shine ya toye ruhe kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa baka ji an yi tarwaito abin da ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salam baka diba Annabi Yusuf alaihi salam rabin kyau an ka bashi rabi, an ka raba biyu an ka bashi rabi, amma ka diba yadda mata sun kai ta mai, an ka ruwaito mata na yanka hannuwansu saboda kyawu ne, ba su kusan suna yanka ba, sun shiga jazba kyawun Annabi Yusuf. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka kawo mahaba, haiba da kwarjini, wadda wannan kwarjinin da an ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zan ya sa kyan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zan kwarjini. Dan shi an ka ce man ra'ahu badihatan habahu. In abin yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gane shi ne kidis, baka saba da shi, baka gane ba, to tsoro ne. Akwai wata matar da wadda gani ne makarkata ta kama yi saboda tsoro da makarkata Annabi, wato ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwarjinin sa. Man ra'ahu badihatan habahu, haka Imamu Ali ya ce. Amma wa man khalatahu ma'rifatan, amma wanda ya saba yana hulɗayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zamantakewa da shi, yana mu'amala da shi, ahabbahu, sai ya ji babu mai sauƙin ɗabi'a da mai sauƙin halaye irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sallallahu alaihi wasallam, wannan hikima ce daga hikimomin Allah ya samu kyawun Annabi sallallahu alaihi wasallama, waton jalala da jamala. Amma sura Annabi sallallahu alaihi wasallama jamali ne. Hadisi na 11, al-Imam at-Tirmidhi yake cewa haddathana Sufyan ibn Waki' qal haddathana Humayd ibn Abd الرحمن ar-Ru'asi an Zuhair an Abi Ishaq qal sa'ala rajulun al-Bara ibn Azib akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam misla as-sayf? Qala la, bal misla al-qamar. Shi ma dai wannan hadisi na 11 hadisi ne wanda waton Sufyan bin Waqi'in ya ruwaito, yake cewa haddasana Humayd ibn Abdurrahman ar-Ru'asi, wanda shi ma dai yana cikin hadisai masu sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Kacokan yana bayani ne akan huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an tambayi Albara'u bin Azib, babban sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi, shin akana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam misal saif? Shin huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna iya kamanta ta da takobi? Saboda kaga yawan mu'amala da suka yi da takobi. Takobi ƙarhe ne mai kyau, takobi mai ƙyalƙyali, mai ban sha'awa. In kaga ƙarhen takobi gogagge mai kyau sabo dal, za ga yana ƙyalƙyali. To shine suke kamanta, shin wai huska Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu iya kamanta ta da wanga takobi saboda kyawu ne da haske ne? Qala la. Sai Annabi Bara'u bin Azib ya ce, ina, ina takobi, ina ƙyalƙyalin huska Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko alama. Ya ce bal, ina, bari wannan magana, ɗauko maganan nan daga ƙyalƙyalin takobi, mislal kamari, kawo ta ga wata, ko shi wata ƙaramin misali ne. Ya ce mislal kamari, huska Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaramin misalin da za mu baka ka gano hasken huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka kalli hasken wata. To duk ƙyalƙyalin da kaga wata na yi, yana haske, yana ban sha'awa, to huskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fifice shi. Wannan sahabi ne babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu bayani, yake sifanta mana sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huskarsa, irin kyalkyalin da take yi. An tambaye shi, shin kamar takobi ne? Ya ce ina, huskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi takobi. Duk da takobi yana da kyawun magana, in ka kalli huskar, kyalkyalin ƙarhen takobi yana da ban sha'awa, yana da kyau, ga kyalkyalin da yake yi, musamman in ka buga shi wajen haske za ka ga yana walƙiya, har kashe ido yana yi takobi. Amma duk da haka ne ce ina, Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalu wa ahsanu wa ajmalu bi kasir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kyau, ya fi jamala da jalala daga ka sifanta shi da takobi. Wa huwa mislul qamar, ya ce ina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ka san wata yake ga kyawu da haske da zagayewa da ban sha'awa, kuma ta ya fifici wata, kamar yadda muka karanta hadisin Jabir cewa ajmalu min al-qamar, ahsanu min al-qamar. Saboda mi? Wata haskensa na dusashewa, wata haskensa na boyuwa, wata haskensa na ragewa, amma hasken huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta hukuwa, ko yaushe kyalkyali ta kai da sheƙi. To wannan tashbihin da suke yi, suna sifanta, suna kamanta wato huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata, to tashbihun taqribiyun na kawai, irin dai ai muna misalin yadda za mu iya ganewa ne kawai. Amma huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haskenta ya wuce na wata. Nuruhu ashaddu min nuril qamar. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waton ya wuce kowane irin haske. Waɗannan hadisai dai guda biyu za mu iya fahimtar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fauqa kulli tashbihin. Duk yadda zaka kamanta hasken huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyawansa, to ba wani takobi, ba wani wata wanda zai kai haske da kyawo da kyalkyali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ajmalul khalqi ajma'ina. Sannan waɗannan hadisan da muke karatu na sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna gwada muna bege na sahabbai da tabi'ai, irin yadda suke shauƙi, yadda suke son a karantar da su sifofi da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin daɗi, suna jin daɗin su ji ana karanta musu sifofi da halaye wato na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda za su ga kamar ga sunan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na 12, al-Imam at-Tirmidhi yake cewa haddathana Abu Dawud al-Masahifi Sulaiman ibn Salm qala haddathana an-Nadr ibn Shumayl an Salih ibn al-Akhdar an ibn Shihab an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة رجل الشعر. رواه الترمذي وتفرد به وهو صحيح بشواهد كثيرة. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisi na 12 har yanzu dai, wanda yana cikin hadisai masu magana akan sifar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana bayani ne game da waton launin fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya kawo mana hadisin Abu Huraira.
Wanda Abu Huraira sahabi ne shahararre daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, wanda aksaru sahabati hifzan lil hadisi wa riwayatan lahu, shi an mahi yawan sahabbai wajen riwaya hadisi da haddace hadisi, saboda ya lizimci waton abutaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riwaici hadisi kusan 5374. Hadisi 5374 waɗanda Abu Huraira ya rawaita, inda kuma ya ba mutane waɗanda an rawiyai da gare da mutum 800 waɗanda suka amshi hadisai gare shi. Saboda haka hadisansa suka yaɗu, suka yawaita, suka yi yawa. Tsakanin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka karɓi hadisi wajen Abu Huraira sun yi 800. Kuma mahi yawa ya zauna ne a cikin garin Madina. Ya rasu waton shekara ta 58 ko 56 ga hijira, shi na ɗan shekara 78. To wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abyada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance waton sifar kalar fatar jikinsa abyada, fari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam fari ne. Ka annama siga min fiddatin, ya ce farinsa kamar wanda an ka narko daga azurha. Kamar yadda mun kai bayani, azharul launi, farin Annabi sallallahu alaihi wasallam surkin jagare shi, ba fari ne irin farin farar ƙasa ba, ba fari ne irin farin zabaya ba, fari ne mai surkin ja, shine ake kira azharul launi, kalar zinari, kalar fari. Rajilar sha'ari, sannan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama shatacci ne, gashi ne mai kyau, gashi ne mai sulbi wanda sulbinsa bai kai gaya ba, sannan bai da tauri, sannan ba mirɗaɗɗe ba ne, shine rajilar sha'ari. To wannan kaɗan ne daga cikin sifofin da mun ambato su a cikin hadisan da suka gabata. Wannan hadisi dai Abu Huraira radiyallahu anhu yana sifanta mana fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fara ce, sannan hasken farin ya game shi yana kyalkyali saboda kyawun halitta da Allah ya kayata Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan gashinsa ba mai tauri ne ba, gashinsa ba mai taushi ne laƙai-laƙai ba, shi na nan tsakiya. Sai kamanta muna hasken fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama da azurfa saboda farin halittar tashi da tsananin haske da kyalkyalin da ta kai. Saboda hasken fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce in yana dariya haske har bugun katanga shi kai saboda kyalkyalin da hauro ne ke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ashaddu nuran min zalika, hasken Annabi ya wuce saboda Annabi haske ne. To wannan kaɗan daga cikin dai sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda muna ji, muna saurara, muna jin daɗi, kuma muna fahimta, muna ainihin lura, kuma muna ƙoƙarin mu ɗabbaƙa halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 13, wato al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa haddasana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarani Lays ibn Sa'd an Abi Zubair an Jabir ibn Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة، ورأيت عيسى بن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود، ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه، ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية. رواه مسلم وابن حبان والترمذي. Har yanzu dai hadisai ne masu magana akan sifar halittan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan hadisi an haɗo mana da sauran wasu annabawa alaihi musallatu wassalamu jami'an. Inda al'imamu Tirmizi a nan ya kawo mana hadisin Jabir bin Abdullah, amma ba Jabir wanda ya gabata bin Samura ba, Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram, wanda shi kuma Yana cikin ahlu bai'atir Ridwan, shi ma dai babban sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin na ƙarshen waɗanda suka halarci Lailatul Aqaba, wato na ƙarshen rasuwa a cikinsu, inda ya ruwai shi na cikin manya-manyan marwaita hadisai. Yana cikin waɗanda ake ce ma al-muksiruna, masu yawan ruwaita hadisai. Ya ruwaito hadisi 540. Alal aƙalli hadisan da an ruwaito daga Jabir sun kai 540. Ya rayu shekara 94, wato ya rasu shekara ta 78 ga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Jabir a cikin wannan hadisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, yana cewa urida alayyal anbiya, an gwada mini annabawa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji, lokacin da wato ya hau sama ya yi Isra'i da Mi'raji, to shine ya ce lokacin da ya zo sama sai an ka gwada masa annabawa daban-daban, guda-guda, duk ya gane su. Ya ce fa'iza Musa alaihi salam, ashe Annabi Musa alaihi salam darbun minar rijali, wani nau'i ne cikin maza, cikin mutane, ka annahu min rijali shanu'ata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai kamanta shi kamar irin mutanen wasu ƙabila, waɗanda ƙabila ce sahabbai sun san waɗannan mutanen, ƙabilar Banu Shanu'a. Banu Shanu'a wasu mutane ne a cikin ƙasar Yaman waɗanda su ba ainihin dirarrun mutane ne, waɗanda su masu ƙiba ne ba ramammu ba, su suna nan tsakiya, su ba ka ce musu ƙatta ƙwarai, sannan ba za ka ce musu ramammu ba, suna nan tsakiya, mutawassitun ne, bainal khiffa wasiman. Su ba ƙatti ƙwarai ba, su ba ƙanana ƙwarai ba, su dai suna nan tsakiya. To dirarren mutum ne majiyi ƙarhi, matsakaici, shi ba ƙato ƙwarai ba, shi kuma ba ƙarami ba. To shi a nau'i na waɗannan mutane na Banu Shanu'a. Ma'ana Annabi Musa alaihi salam, Annabi sallallahu alaihi yana kamanta mana shi daidai girman waɗannan mutanen na Banu Shanu'a. Sannan ya ce wa ra'aitu Isa ibn Maryam alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi ya ce na ga kuma Annabi Isa alaihi salam dan Maryama. Shi kuma fa iza aqrabu man ra'aitu bihi shabahan, ya ce shi kuma mafi kusa wanda ni ga yayi kama da shi shine Urwa ibn Mas'ud. Urwa dan Mas'ud. Urwa dan Mas'ud sahabbai sun san shi, dan haka babu buƙata ga bayani ne a wajen su. Urwa dan Mas'ud shi ma yana cikin manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, ya musulunta a shekara ta 9, ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasu shekara ta 9 ga hijira. Sannan ya ce wa ra'aitu Ibrahim alaihi salam, na ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa iza aqrabu man ra'aitu bihi shabahan, mafi kusan wanda niga yayi kama da shi shine wannan Urwa bin Mas'ud kamar yadda muka ambata. Wa ra'aytu Ibrahim alaihi salam, na ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum, wato wanda niga yayi kusa da shi shine abokinku, yani nafsahu, shi na nuhin shi kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa ra'aytu Jibril alaihi salam, na ga Jibril alaihi salam. Fa iza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, mafi kusancin wanda na ga ya kama da shi shine Dihiyatul Kalbi. Wannan hadisi kamar yadda muka ce, waton Imam Muslim ya ruwaito shi. Da yake lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.